Wato dole sai mun yarda mu za mu yi gyara. Idan an cuce ka, kai kuma ka dubi suwa kake cuta. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ita ce maganar gaskiya. Abinda muka gagara ganewa kenan. Idan aka zo za a yi zaɓe, gwamnan jiha, ka bi jihohin nan kaf, gwamnan jiha wadda yake so ya yi takara a kowace local government shi zai ci zaɓe. Saboda haka in gwamna ya fidda ɗan takararsa, sayan fom ɗin ma asara ne a gunka. Haka ne ko baka ba? A kuma jam'iyyar gwamnan ga waɗanda suka fi cancanta a tsayi da su, amma in ba shi yake so ba dole su yi haƙuri. Ɗan takarar sanata gwamna ne zai nuna wadda yake so, wadda suka taso suke so su ma su yi a ce akwai haƙuri. Ɗan takarar reps shi ma gwamna ne zai nuna. Ɗan majalisar jiha ma wa zai zama kakaki, gwamna ne zai nuna. Shi kuma in an je gaba ya ce yana so a mai adalci. Haka ne ko ba haka ba? Ai yadda ka taka waɗansu a nan ka wuce, kai ma akwai manyan azzalumai a gabanka suna jiran ka, su ma akwai waɗansu a gabansu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A jiha ka taka kowa, in ɗan takarar reps ne na jam'iyyar ka sai wadda kake so, in sanata ne sai wadda kake so, ɗan ciyaman sai wadda kake so, 'yan majalisun jiha sai wadda kake so. Kuma haka da a yi. Kai a ƙasar nan fa akan yi zaɓe, ka samu local government, ka samu jiha sukutum da guda ko kansila ba ɗan jam'iyyar adawa da ya ci. Haka ne ko? To amma wai waɗanda suka shirya wannan abun a jiha su kuma sun tafi gaba, wai suna nema su kuma a musu adalci. Ai Allah ba, ai ba haka yake ba shi. Ai ba mutanen jiha ba, ba mutanen anguwanku ba, ko iyalanka ka zalunta, Allah sai ya haɗa ka da kai ma wani azzalimi. Jama'a mun fahimta? To ashe kenan kaga idan ƙarami za a iya karɓan haƙƙinsa in babba ya danne mishi, to an ɗauko hanyar gyara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wata huɗu ba da yi, fa inna ma ahlaka an-nas qablakum. Annabi ya ce abin da ya halakar da mutane kafin ku, kanu idza saraka fihim sharifu tarakuhu, in babban mutum yayi sata sai a bar shi, wa idza saraka fihim ad-da'if aqamu alaihi al-had, amma in ƙarami yayi sata sai a tsayar da haddi a kansa. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, annabi ya ce na rantse da waddaran Muhammadu ke hannunsa. Wa kenan? Ya ce lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Ya ce inda Fatima yar Muhammadu za ta yi sata ce zan yanke hannunta. Duk wanda zai iya satan biliyan yana da wahala ka same shi a kurkuku. Duk wanda zai saci miliyan 500 duk ka je ganan kurkuku, inda za ka tafi da miliyan 2 sai ka cire mutanen da kai ma sai ya baka mamaki. Wani taron san 50,000 ne, wani taron san 30,000 ne, wani mai kes ɗin 30,000 babban ɓarawo ne. Haka ne. Duk kes ɗin wani ma 25,000 ne, wani 15,000 ne, wani dubu kaza ne, wani dubu kaza ne. Miliyan 1 sai ya fidda jingim mutane, to su ne a kurkuku. Annabi ya ce to al'ummomin da suka shuɗe, al'ummomin da suka shuɗe, annabi ya ce abin da ya halaka su kenan. To irin su kuma karatun da ba su ci kenan. Anything da za a kawo maganan addini ba su so. Kuma haka da a yi ta yi, wallahi ko ka yadda ko kar ka yadda, wallahi sai da addini ka zauna lafiya. Sai da addini. In kuma ka ce ba haka ba, ka gwada nakan a ga ta ina zai yi. Ka gwada nakan a ga ta ina zai yi. A to kai idan ba rashin wayewa ba, manyan ƙasa an yi taro, kana ji a gun taron an kira liman ya yi addu'a, ya ce Allah ya sa mu tashi taro lafiya. In an tashi zo ya addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kai ka ce a cire maganan Allah? Su ma jajayen wuyan kana jin abin da suke faɗa? Eh. Kuma dole sai, wato dole sai kun cire wannan abun a ranku tukunna ku mori rayuwa. Wato ku daina kallon addini a matsayin wani abu ne kawai da ya shafi lahira.
Addini duniyarka da lahirarka tsare-tsare ne da rayuwarka za ta yiwu. Da Allah ya zo yake magana akan shika, ba akwai suratul talaq ba? Shikan a lahira ne ake yi? Ba a duniya ba ne? A duniya ne. Yaya za ka zauna da matarka? Yaya in kun yi saɓani? Yaya in shika ya taso? Ya to wannan shi ne za ka bi sai ka ga rayuwa ta yi kyau. Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Sai ce wa anna hadha sirati mustaqima.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Wasiya ta 10 kenan. Ina kun ji abin da Allah ya ce hanya miƙaƙƙiya. Allah ya ce wannan musulunci, alƙur'ani, shari'a da Allah ya shar'anta, ya ce ita ce hanya miƙaƙƙiya. In ba ita ka bi ba, wallahi baka isa ka tafi a miƙe ba. Baka isa ka tafi a miƙe ba. Wa anna hadha sirati mustaqima. Wani bawan Allah ya kawo mun koke da neman shawara na ɗansa da yake harkan shaye-shaye. Abubuwan sun dame. Ka san sha'anin iyaye. Na sa aka zo mun da yaron, muka zauna muka tattauna. Na ce mishi to kai yanzu abin da ya kamata mu yi, tun da ka gwada layin shaye-shayen nan yau ka fi shekara 10 kana yi, to mu ajiye wannan yanzu kuma mu gwada layin sallah da jam'i da azumin nafila, shi kuma mu gwada ka ga yadda rayuwarka za ta yi. Ko ba haka ba? Tun da an gwada wannan harkan matan nan kayi kayi kayi, to a canza layi mana. Haka ne ko ba haka ba? A canza layi mana. Ai haka Allah ya faɗa a Qur'ani, alam ya'ani lil ladina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين كفروا من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce alam ya'ani lil ladina amanu. Allah ya ce yanzu ku masu imani har yanzu lokaci bai yi ba, abun nan kayi kayi. Allah ya ce to har yanzu lokaci bai yi ba da zaka yi ritaya. Alam ya'ani lil ladina amanu. Allah ya ce yanzu har yanzu lokaci bai yi ba, ai ka taba kayi kayi. Na ce to yanzu a gwada wannan. Ya ce to shikenan malam. Na ce ka dinga zuwa muna karatu, kana halartar majalisosi, ana sallan jam'i da kai, ana kaza ana kaza. Yanzu har kiran sallah yake a masallaci. Idan ya zo wuce sai ce ya ustaz, ya ce malam ka ji ana ce ustaz, in ce kai shiru da bakin ka, wataran sai ka yi wa'azi a masallacin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In wannan ka gwada ka sake kuma ka gwada na Allah. Tunda kun gwada wannan din bai ci ba, to ku gwada na Allah kuma ku gani. Allah zai saba alkawari ne? Wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Duk wanda ya shiga sha'anin Allah, Allah ce zan shiga sha'aninsa. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu. Allah ce ku bi wannan hanya. Jama'a kun ji? Fattabi'uhu, umurni Allah ya ku bi wannan hanya. Wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗansu hanyoyi ba wannan ba. Layi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja dogo a gaban sahabbansa, ya ce wannan ita ce hanyar Allah mai kakkiya. Sai ya ja waɗansu ƙananan layuka hagu da dama, ya ce to waɗannan kowace hanya akwai shaidani da ke kira zuwa ga wuta a kanta. Ka riƙe hanyar Allah. Wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗansu hanyoyin ɓata ba wannan ba, fatafarraqa bikum an sabili, sai ta raba ku, sai su raba ku da hanyar tawa, su ɗauki hankalinku. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da Allah ke muku wasiya da shi. Allah ya ce ko kwa zan masu tsoron Allah. Waɗannan su ne ƙarshen waɗannan wasiyoyi guda 10 na cikin suratul an'am. Abinda mu karanta cikin su daidai Allah ya ba mu lada, wadda muka yi kure Allah ya yafe mana. Allah ya muku albarka. So za mu kwana a nan sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Kuma kamar yadda muka ambata a baya, Har yanzu dai ina ta neman addu'a kan marasa lafiya na, Allah ya ba su lafiya, ku sa su a addu'a, ku sa su a addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.